Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, yana da tarbiyya irin wanda aka shayar da shi a gidansu. Yana da tarbiyya ta ubansa na siyasa, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya tarbiyyantar da shi. Ko da ya ɗauke ku ya tarbiyyantar da ku, kun san uwa in ta haifi 'ya'ya ko mahaifi in ya haifi 'ya'ya, in ka haife su baka haifi halinsu ba, sai Allah ya tarkace masa masu albarka ya ajiye musu. Ya ajiye wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso jagoran amanar shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai ya kakkaɓe bara gurbi, gayyan na ayya, gayyar tsiya, arna a idi. Yanzu idan arna ya zo idi, me ranar san da ya bata sallah? In gaya maka, wa'annan sai Allah ya fitar da su daga wajen mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muka zauna salamun kaulin Rabbi Rahimu, muka zauna samina wa adana. To saboda haka bari na gaya muku, yau da kuka yi butulcin kun samu wani abu, ku maula, iyayen gidanku maula, shi kansa gwamnan butulaye a sama, wancan ofis a yi min shugabancin jam'iyya, wancan ofis iwo maula, wancan ofis a taimake ni. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe jama'ar jihar Kano, ya hana su bi mu a ba mu. Wai gwamnan butulaye da zaka shigo Kano, dan Allah nawa aka raba wa mutane, aka ɗebo masu motoci da jama'a? Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso naira ɗaya baya biya. Na rantse da girman Allah, sai da ka ba da kuɗi, mahaukatan kuɗi, ka shigo jihar Kano, ka zo kai wannan zagaye na je ka na yi ka. Yanzu dan Musa mai Allah gaba salamun baya salamun hadari malafar duniya, idan ya tashi zai fito, za ka ga ɗan adam kamar kiyashi, kamar ba gobe. To saboda haka bari na gaya muku, idan kun isa, yanda mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya da kafafunsa, ku tsaya. Idan kun isa, yanda 'yan Kano suke mutuwar san mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, to idan kun isa ku dawo a soku. Kaji mutanen da Allah ya muku hisabi da.